Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Daɗi na da gobe saurin zuwa. Shekaran jiya ne ina ga ko yau kwana 3 ne magana akan abubuwan da mutum zai haɗa ya ƙara ƙiba. Ashe dama suna nan sun yi kasake suna jira waɗanda suke so su rage ƙiba. Wasu suna so su ƙara ƙiba, wasu kuma jikin ya yi yawa suna so su rage ƙiba, suna so su rage tumbi. Wannan na sha karatu akan abin da ya shafi rage wato tumbi da ƙiba. Abubuwa ne wanda suke da mu'amala, ake mu'amalantar ɗan adam da yanayin jikinka. Na farko, akwai abubuwan da dole sai ka bar su, akwai abubuwan da dole sai ka yi, to sannan fa za ka samu wannan rage ƙiba ko tumbi. Kamar yadda na sha magana, farko abin da yake sa rage ƙiba shine exercise, motsa jiki. Ko a cikin gidanki ne ko a cikin gidanka ne, ka riƙa motsa jikinka ta yadda kitsen zai riƙa narkewa. Na biyu shine daidaita lokacin kwanciya da kuma daidaita lokacin cin abinci. Na uku shine abin da nake ta magana kullum, ya'ani cin abubuwa masu maiƙo, masu zaƙi, masu fulawa. Waɗannan abubuwa dole sai an kiyaye su. To idan Allah ya sa duk ka kiyaye waɗannan, amma har yanzu ƙiba da tumbi suna nan ba su bakka ba, waɗannan abubuwa da kuka gani su za ku yi amfani da su. Wannan shi ake kira da sana. As-sana shine ake sa sanamaki, ɗan Makka kenan. Sannan akwai garin habbatus sauda. Waɗannan abubuwa guda biyu sai lemun tsami. Waɗannan abubuwa guda uku su za a haɗa a riƙa yin shayin su ana sha. In Allah ya da duk yadda ƙiba da tumbi yayi yawa, ka ƙyale wancan matakin na farko, za ka samu sauƙi, za kuma a samu saisayewa, za a samu narkewa kitse. Amma ya ake amfani da shi sanamaki da garin habbatus sauda da lemun tsami? Za a ɗibi wato garin habbatus sauda ƙaramin cokali, teaspoon, sai a zuba a tukunya ko kuma abin dafawa, sai a buɗe sanamaki. Sanamakin an buɗe shi za a gan shi yani a ganye ne. So ganyen shi za a ɗiba daidai gwargwado. Idan aka ɗan ɗibe shi aka damƙe shi haka, sai a haɗa, sai a tafasa shi, ya tafasu sosai, ya dahu kamar yadda ake dafa mai shayi. Bacin an sauke shi, sai a yanka lemun tsami ƙarami, lemun tsami ƙarami guda ɗaya, sai a matse shi a ciki. Bacin an matse shi, sai a samu zuma, zuma kowace iri mai kyau ake so, sai a ɗiba ita ma sai a zuba, sai a gauraya, sai a riƙa sha. Za a sha da safe kafin a ci abinci, za a sha da daddare bayan an ci abinci. Haka za a ci gaba da amfani da waɗannan abubuwa guda uku. In dai abin da ya shafi ƙiba ne ko tumbi, to in Allah ya da aka bi waɗancan matakan za a samu sauƙi. Allah ya sa ku gwada.